أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Ci gaba da karatukanmu na mu'amalat, inda muke kawo sharuɗa wanda sai idan mutum ya cika su shine za a iya a yi kasuwanci da shi, za a iya a siya a hannun shi ko kuma a saida mushi. Wanda sharaɗi na huɗu shine alƙasdu, ma'ana sai idan mutum ya yi nufi yin wannan kasuwancin, ko kuma ya yi nufin ya saya ko ya yi nufin ya saida. Fala ya sihu bai'ul hazili, ba zai yiwu ba idan mutum yana wasa a cikin wannan abin da zai saida din, ma'ana ba da gaske yake ba, ana ciniki amma cinikin dai da wasa yake yi, to wannan cinikin bai inganta ba. Ko kuma zai saida amma saidawan da wasa yake yi nufi, to wannan saidawan tashi bata saidu ba. To kaga labudda kenan sai da qasd. Wasahi, haka nan ma mutumin da bai san yana yi ba, ma'ana ana kasuwancin amma hankalin shi bai gurin, ko kuma ya zo saidawa kaman bai fahimci ma me ake nufin zai saida din ba, ko kuma ana cinikin hankalin shi bai kan abin da ake nufin zai saida, ko kuma hankalin shi bai kan abin da za a siya, to shi ma sahi cinikin shi bai inganta ba. Wanna'im, haka nan mutumin da ke bacci, yana bacci, kila misali a tada shi cikin magagi a ce ka saida mana abu kaza, sai ya ce ya saida, to wannan cinikin bai inganta ba. Ko kuma a ce wane mun za ka sai abu kaza, ya ce eh na siya, shi ma wannan cinikin shi bai inganta ba. Ma'ana dole sai ya kasance kana da nufi, ka san me ake tafiya a kai, ka san me za a saida ko ka san me za a siya, a ƙulla cinikayya da kai a haka, to sannan ne ciniki ya inganta. Amma idan aka ƙulla ciniki saɓanin haka, to cinikin ma bai ƙullu ba ma, ballantana a ce wai a warware. Sai alkhamis, na biyar, al-ikhtiyar, mutum zai kasance yana da zaɓi, ma'ana da zaɓinka ne, da amincewarka, da yardarka, da fahimtarka, a haka za a yi wannan cinikayye, a haka ka kawo kayan a kasuwa, da yardarka, a haka za ka saida. Haka nan shi ma mai siye ba tilasta mushi aka yi ba aka ce sai ya siya, ma'ana cikin natsuwa, cikin yarda ya saida waɗannan kayan. Fala ya sihu bai'ul mukrah, duk mutumin da aka tilasta mushi ya saida wani abu ya saida, to wannan cinikin bai inganta ba. Haka nan ma kuma duk mutumin da aka tilasta mushi ya sayi wani abu ya sayi wannan abu, wannan siyayyar bata inganta ba. Ma'ana fala ya sihu bai'ul mukrah, duk wanda za a tilasta akan siye ko sayarwa, to wannan cinikin bai inganta ba. Walau ukriha ahadul muta'amilaini alal mu'amala, da a ce za a tilasta ɗaya daga cikin wanda ake siye ko sayarwa a hannun shi, ma'ana a tilasta maka ka siya ko kuma a tilasta maka ka saida, thumma radiya biha, sannan sai daga baya, da farko an tilasta mushi ne ya saya ko kuma an tilasta mushi ne ya saida, to wannan cinikin bai inganta ba. To amma sai daga baya, bayan ya natsu, sai ya ga ya kamata ya saida, sai ya ji yanzu a ran shi cewa ya aminta da kayan nan da ya saida, ko kuma ya aminta da kayan nan da aka tilasta mushi ya siya, sahat, ma'ana yanzu wannan mu'amalar ta inganta tunda yanzu ya aminta, duk da cewa daga farko tilasta shi aka ya siya ko tilasta shi aka ya saida, amma sai daga baya ji cewa yanzu ya aminta da wannan cinikayye, to wannan ta inganta. Wala hajata ila i'adati siga, bai da buƙatan a dawo a ƙara ƙulla wata cinikayya, ma'ana a ce siya na saya ko kuma makamancin wannan wanda yake gwada cewa sabon ciniki aka ƙulla, duk bai da buƙatar wannan. Waccan mu'amalar da aka yi ta farko wadda aka tilasta shi ta inganta, ta wadatas, tunda yanzu ya riga ya yadda. Sai sharaɗi na shida, wanda shi ma sai mutum ya cika shi ne sannan za a iya yi kasuwanci da shi. Almilk, ya kasance ka mallaki wannan abun, ma'ana naka ne, a hannunka yake, sannan ne za a iya a yi cinikayya da shi. Idan ya kasance Abin da za ka saida ko kuma abin da za ka saya da shi, ma'ana kuɗi kenan. Ma'ana abin da za ka saida yanzu ba naka ba ne, ba ka mallake shi ba, to yanzu ba zai yiwu ba ka saida shi. Ko kuma abin da za ka siya yanzu, kuɗin da za ka ciro ka ba da a matsayin ka saya, wannan kuɗin ba mallakinka ba ne ba, na wani ne, to shi ma wannan mu'amalar bata inganta ba. Fala yasihu bai'ul fuduli, bai inganta ba a yi bai'ul fuduli, ma'ana ka ɗauki kayan wani ba da izinin shi ba, ba da amincewar shi ba, ba da yardar shi ba, ka ɗauki wannan kayan ka je ka saida. Wannan cinikayyar bata inganta ba. Ko kuma ka ɗauki dukiyar wani, ka ɗauki kuɗin wani, bai sani ba, bai aminta ba, bai yarda ba, ka je ka siyo mishi wani abu da sunan shi ka saimawa, shi ma wannan duk bai inganta ba. Shine ake cewa bai'ul fuduli, ka sai da kayan wani ko kuma ka siya wani abu da kuɗin wani, wannan duk bai inganta ba. Dole zai kasance ka mallaki wannan abun. Idza ba'a malul ghairi, idan wani mutum ya saida dukiyar wani, ma'ana ya ɗauki kayan wani mutum ya je ya saida, ai min duni izinihi, ma'ana ya saida wannan abun ba da izinin mai wannan dukiyar ba. Thumma ajazahu, sai wannan mai dukiyar daga baya ya mushi ijaza. Ma'ana cewa yanzu ka ɗauki dukiyar wani fudulan, ba da amincewa shi ba, da yadda shi ba, ka je ka saida, sai ka zo ka kawo mai kuɗin, akara makalla, gashi wannan abin filinka ne na guri kaza ne aka na saida maka. Wannan kasuwancin bai inganta ba. Amma idan daga baya ya zo ya ba da ijaza, ma'ana ya aminta da wannan saidawar da kai, ba da zalika, ma'ana bayan ka saida din, saha min hinil aqdi, to wannan kasuwancin ko wannan abin da ka saida ya inganta tun ma farkon lokacin da aka kulla shi. Ma'ana bai da buƙata sai an dawo an sake wani sabon ciniki, an sake sabon lale, bai da buƙatar wannan. Ko kuma ka ɗauki dukiyar wani ka je ka siyo mai abu, sai ka kawo mai, wane gashi kuɗinka ne da suke hannuna, na je na siyo maka wannan abun. To wannan bai inganta ba. Amma idan daga baya ya yadda, to wannan kasuwancin ya inganta. Za mu dakata a nan guraren. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi a tayyibin tahirin.